A farkon wannan makon ne wani lamari mai tayar da hankali ya faru a yankin Maraban Jos da ke jihar Kaduna a Najeriya, inda wasu mazauna yankin suka kashe wata mata mai suna Ummul Khairi bisa zargin satar yara. Lamarin ya janyo cece-kuce kan yadda ake ɗaukar doka a hannu da rawar da jami'an tsaro ke takawa da kuma yadda al'umma za ta kare kanta daga irin wannan ɗabi'ar. A shirinmu na Gaskiyar Magana na wannan makon za mu tattauna akan abin da ya faru da matakan da hukumomi suke ɗauka da kuma yadda za a hana sake aukuwar irin wannan lamarin a nan gaba. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato muku Mansur Hassan, kakakin 'yan sanda a jihar Kaduna, da kuma Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Yau barka da Hajiya.
Barkamu. Mansur Hassan, idan na fara da kai, wani mataki ne ake ciki akan halin da ya al'amarin nan da ya faru a Marabar Jos?
To, halin da ake ciki a yanzu kusan za mu ce hankali ya fara kwanciya a wannan yanki, amma kuma still mutanenmu suna nan muna kyakkyawan bincike ko muna kame har gobe domin mu tabbatar da cewa waɗanda suka aikata wannan mummunan lamari ba su yi shi haka nan kawai sun tafi ba. A maganar da nake miki a yanzu haka, tashin farko mun kai mutum 24, wanda bayan kama su da yawa da muka yi, sama da mutum 100, muka yi screening nasu, muka bincika, wanda muka tabbatar da mun samu hannunsu a ciki, muka gurfanar da su a gaban kotu. A jiya ma mun ƙara samun, cikin binciken da muka ƙara yi, cikin waɗanda muka ci gaba da kamowa, mun ƙara samun kusan mutum 17, wanda su ma 17 ɗin nan duka mun gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Haka zalika akwai sama da mutum kusan 70 waɗanda su ma mun gurfanar da su a kotu a bisa ga tada tarzoma, wanda su ba a samu hannunsu dumu-dumu wajen kashe matan ba, amma an samu a hannunsu ta wani ɓangare kuma yayin da ko wajen tare hanya.
Malam Mansur, network ɗinka ba shi da kyau, amma zan sake dawowa gare ka. Bari na je ga Captain Abdullahi Bakoji. Captain, ku ne masana tsaro, ya kuke kallon irin wannan kisan gillar da aka yi wa wannan baiwar Allah?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyil karim wa ba'd. Masu kallo da sauraro, muna muku barka da shigowa. Wato abin da muka gani, Hajiya Binta, wani abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske, duk da dai ba shi ne farau ba, ya ɗan faffaru a gurare daban-daban, sai dai irin wannan ya zo da wani salo na daban, tunda akasari za a samu cewar a wasu lokuta a ce kamar ɓarawo ne ko kuma wani dai mai laifi haka misali wanda laifin ya bayyana. Amma wannan sai ya zama wani ya zo da wani salo na daban wadda ga shi mace ce wadda akasari ba a cika samun mata da shiga irin waɗannan haɗarurruka na har a ce an kashe su ba, tunda ko da irin su Lagos da aka faro irin waɗannan abubuwa na a kashe mutum a ƙona, to za ka samu dai mu dai kamar ni ban taɓa ganin an yi wa mace ba. To amma sai ga shi mu a arewacin Najeriya, a jihar Kaduna, wanda kusan ita ce ma ake ga headquarter arewacin gaba ɗaya, wannan al'amari ya faru. Saboda haka abu ne gaskiya wanda ya zo mana wani bambara kwai, ba mu sabon abu ƙwarai da gaske. So mun yi jimami kuma mun yi Allah wadai da wannan lamari ƙwarai da gaske.
Mansur Hassan, kana magana ɗazu kafin network ɗinka ya sami matsala. Ko za ka karkare me kake cewa kafin na je ga tambaya ta?
Ok, maganar da nake na cewa bayan su wa'innan mutum 24 da muka kai, da farko wanda muka kai su ranar 23 ga wannan wata, wato ran Talata, a jiya a Laraba shi ma mun ƙara kai aƙalla mutum 17 bayan tantancewa ta musamman Da muka yi da kuma bincike na kwakwaf kafin mu kai su, su ma mun gurfanar da su duka a gaban kotu domin mu nemi izini mu tattara fayil fayil ɗinmu mu kai Ministry of Justice domin a tabbatar da yadda za a yi prosecuting nasu gabaki ɗaya.
Ya zuwa yanzu rundunar ku ta gano musabbabin da ya sa jama'an nan suka ɗauki doka a hannunsu maimakon su miƙa lamarin ga jami'an tsaro?
To, wannan wani abu ne wanda yake gaskiya kusan akan same shi a nan Kaduna amma kaɗan, kuma ko da an same shi, duk inda jami'an tsaro suka zo za ki ga an samu biyayya da sauran wasu abubuwa haka a jami'i. Ko da ma a ce guduwa ya shiga police station, za ki ga cewa mutane sun ƙyale shi ko kuma an abin ga. Amma abin ban mamaki wannan, za ki ga waɗanda suka fi yawa wajen aiwatar da wannan abin mata ne. Tun daga bidiyon da muka samu na gidan mai anguwa inda aka ɗauke ta, mata ne su a ɗarurukansu. Wata a ce mace ta riƙe taɓarya tana kai duka ko ina da ina, wanda har sai da ta kai ga an yi amfani da barkonon tsohuwa a gidan mai anguwa, sannan aka samu aka cece ta, aka kuɓutar da ita, aka kai ta police station. Duk da kai ta police station suka ƙara gangami wanda yake suka fito mazansu da matansu, kwansu da kwarkwatansu. Kuma yadda wannan hanya take ta Abuja Kaduna, Abuja Kaduna Zaria a highway, hanya ce wadda ta haɗa kusan duk kusan arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma a ta ƙasar nan. So wannan ya sanya da in ka rufe wannan hanya wanda ta kai kimanin minti 5, minti 2, so irin hold up ɗin da za ka samu ba ƙarami ba ne ba. Kuma wannan ya sanya su ya kasance ko da jami'an tsaronmu sun zo, ganin cewa garin nan yana bayan gari ne can, so kafin jama'an mu su zo, wallahi mutanen nan sun riga sun cika fiye da yadda baki tunani. Amma Allah ya taimaka, hatta jami'an soji sun zo wannan wurare inda aka suka taimaka mana sosai. Duk iya yadda za mu yi, Allah bai ba mu nasara mun iya kare rayuwar wannan baiwa Allah ba.
PPRO, idan
Sannan na biyu ina ganin cewa shi in ana ganin kamar shi tarihin wannan gari, mu abin da muka ɗan ƙara bincikawa, muna ganin cewa kamar wannan gari yana da wannan tarihi, saboda sun taɓa yin irin wannan zanga-zanga su ma akan abin da bai taka kara ya karya ba, suka fito kwansu da ƙwarƙwatansu, suka kashe DPO, suka kashe wasu 'yan sanda, suka kashe police station, so suka ƙona police station. So abin ya zo mana da wani abu tun da wancan kusan ana magana kusan shekara 20 da wani abu yanzu. To ya kamata a ce an samu canje-canje wanda suke ba wani canji wanda zai zo ya wannan ba.
Ɗaukar doka a hannunsu ba sabon abu ba ne, idan na fahimci me kake son ka faɗa.
Gaskiya an taɓa samun su da wannan ɗaukar doka a hannunsu. An samu wannan ɗaukar doka a hannunsu. To wannan shi sanya kuma musamman yanzu irin wannan na ita wannan baiwa Allah. Kullum abin da nake cewa, wannan mata 'yar garin nan ce, 'yar cikin garin ce, ba wai daga wani wuri ta zo ba. Malamanta suna wurin nan, malamin nan shi Malam Marwan yake, Malam Umar Marwan, kusan ba wanda bai san shi ba a garin, babu. Maraban Jos gari ne wanda kowa ya san kowa. Ba a taɓa samun ta da wani abun gaba. Kar ka yake manta ko yadda 'ya'yansu take yi, malama ce, ko yadda 'ya'yansu take yi. To ni ina ganin babu cin mutunci, babu irin abin da ya wuce irin wannan lamari.
Zan sake dawowa gare ka, Captain Bakoji. Wannan ba shine karon farko da mutane suke taru su kashe wani ba. An sha yin haka, amma da wuya kake ganin an ɗauki mataki na hukunta waɗanda aka samu da wannan mummunan aikin. Me yasa ba a cika yin hukunci ba?
To, wato al'umura ne wanda har kullum kullum kiraye-kirayen da muke ta yi a tarayyar Najeriya shine zamana mahukunta suna adalci. Rashin adalci wajen shari'a kusan shi yake kawo waɗansu abubuwan suke faruwa a tarayyar Najeriya, wadda kuma suke daga baya su zama kamar sun gagari kundila ɗauka, in ji Hausawa. Abin nufi shine, idan da a ce ana hukunci yadda ya kamata, to da duka irin waɗannan abubuwan gaskiya ba za su faru ba, saboda na baya za su ɗauki darasi daga wanda abin ya faru a kansu. To amma matsalar shine yanzu kamar misali a jihar Kano an yi abubuwa da yawa na kashe-kashen mutane ko na satan mutane a makarantu. An ɗauke wata yarinya a wani makaranta, an yi kaza a wata makaranta, an yi kaza misali. To amma har yau babu wani hukuncin da muka ji an yi a wannan mutanen. Kullum suna kotu, suna kotu, a je kotu a dawo, a je kotu a dawo, wanda haka kusan shine yake ƙara jawowa mai laifi sai ya fara tunanin cewa to ai ko na aikata wannan laifin ma fa ƙarƙari kawai a kai ni kotu ne, wataƙila ma a ce an yanke min hukuncin kisa, kuma na ji labari ma idan an yanke min hukuncin kisa a kotu, abin da ma zan ci ya ma fi wanda nake ci a gidanmu, ko kuma abin da nake, domin wanda duk aka yanke masa hukuncin kisa za ki samu cewar wannan mutumin ya fi jin daɗi a gidan gyaran hali. Saboda haka wasu dama a gidajensu ba daɗi suke ji ba, suna shan wahalar rayuwa da sauransu. Sai gashi yanzu an kai su inda za su ci abinci da nama sau uku a rana, naman ma ɓula-ɓula ba ƙanana ba misali. To gaskiya irin waɗannan abubuwa gaskiya sai an yi duba a kansu a mahangar shari'a, an sake gyara. In ba haka ba, to za mu ci gaba da shiga cikin irin waɗannan haɗarurruka, saboda ba a yin hukunci. Rashin yin hukunci shi yake jawo laifuffuka suke ta ƙara ƙaruwa a kulli yaumin a duk duniya ma baki da duk inda aka ce ba za a yi shari'a da daidai da abin da ya dace, a yi hukunci, a hukunta mutum daidai da laifinsa ba, to ina tabbatar muku cewa ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba har abadin abada. Duk ƙoƙarin da 'yan sanda ko jami'an tsaro za su yi, ba za a samu zaman lafiya ba, saboda matsalar shine idan aka yanke wa mutum hukunci da ba ma yankewa, misali idan aka ce an yi kaza, to za ka samu wannan abin dai zai ta rayuwa, baka taba ji an kashe wani ba. Saboda haka ba wanda zai sake jin tsoro a Najeriya cewar koda ya yi kisa. Yanzu mutane wani ne, wasu ne suka kashe mutane bakwai a jihar Kano, kowa ya san wannan labari, amma har yau ɗin nan wai sai dai a je kotu a dawo, a je kotu a dawo, shikenan kawai shikenan suna ɗaure. Wannan gaskiya ba zai abin nan ba zai razana na baya ba. Kowa zai ga kawai ko na kashe ma ko na aikata wannan laifin, ai illa dai kawai a kai ni a sa ni a prison ne, ba wani aikin wahala zan yi ba, ba bulala za a yi ta min kullum ba, ba kaza. To wannan gaskiya in har mahukunta ba su lura da wannan abun ba, to muna cikin haɗari, muna cikin matsala a tarayyar Najeriya, kuma haka matsaloli za su yi ta faruwa har abadin abada. Wallahi ba za su ƙare ba in dai ba ana yanke hukunci a masu laifi ba ne daidai da laifin da suka yi ba.
Kaftin Bakoji, wani zai ce gaggauta yanke hukunci kamar yadda kake cewar abin da ya kamata kenan, za a iya gaggauta yanke hukunci sannan kuma daga baya a zo a duba a ga cewa hukuncin nan da aka yi akwai kuskure a cikin shi.
A'a, ai al'amari irin waɗannan abubuwa yanzu kamar na wannan ita Ummul Khairi ta mararrabar Jos a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna da ya faru. Wannan abu za mu iya cewa kamar abu ne mai rikitarwa wanda ba za a yi gaggawa ba. Amma na baya misali da nake ba da misali da su, ai abu ne wanda a bayyane yake, a zahiri yake, kuma sun amsa laifuffukan su waɗannan mutane. Amma kamar wannan yanzu wanda ya shafi mutane da yawan gaske, to abu ne wanda dole sai an yi bincike, saboda me? Saboda kar a je a shiga haƙƙin wanda ake da tabbacin bai da haƙƙi a ciki. To amma alhamdulillah yanzu zamani ya zo, zamani ya zo. To kamar ba a jina ko ana jina?
No, ina jin ka.
To yanzu, to alhamdulillah yanzu zamani ya zo wanda gashi nan kamar yadda na ji shi PPRO na jihar Kaduna yana maganar cewar akwai videos da aka ɗauka. To wannan bidiyo zai iya nuna duk waɗanda suka zama involved, suke da hannu abin nan a cikin wannan lamari, kai tsaye za a gansu, saboda gashi nan an ɗauke su a hoto. Kuma zamani ya zo dama kowa ya sani duk abin da yake faruwa yanzu, ko mutum ne zai mutu yana jijjiga misali zai mutu, za ki ga cewar wani maimakon ya tsaya ya ɗauke shi zai taimake shi, a'a, shi ta ɗaukan bidiyo yake yi saboda ya watsa don a ce shi ya fara ba da wannan labari ko makamancin haka. To sakamakon wannan abun na wannan bidiyo da shi PPRO ya magana suke da shi kuma sun samu, kuma dole ne dama a samu, babu kokonto, to za a iya gane asalin waɗanda su ne na gaba-gaba a cikin wannan al'amari. Ba ina nufin su kaɗai ba ne, amma dai zai zama za a gansu a zahiri, za a tabbatar da cewar su ne na gaba-gaba, to za a iya ware su A yi musu hukunci da abin da ya dace da babban laifin nan da suka aikata. Amma sauran mutane dole bana ba da goyon bayan cewar a yi maza maza kamar yadda kike tambaya. Ba ina nufin a yi maza maza a yi hukuncin ba ne, a'a, amma dai yau shekara nawa da wasu kyasa-kyasan suke gaban kotu, suke gaban alƙalai, ba a yanke musu hukunci, wanda mun ji mun gani kuma abin nan ya tabbata kisan kai suka yi ko kuma makamancin ko kuma wani laifi ne babban laifi, amma har yau ba a yanke musu hukunci ba, sai dai a ce an daga shari'a sai watan 10, sai watan kaza, sai watan kaza. Kullum haka, wasu sun shekara 3, wasu yanzu sun shekara 5 ko 6 ko 7 ko makamancin haka a maganar da nake miki. To idan aka ce za a ci gaba da haka, shi nake maganar cewar ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba. Haka za a yi ta kashe mutane ana wucewa a banza, shikenan jinin mutum ya zama kamar jinin dabba ko kiyashi a tarayyar Najeriya. Wannan shine abin da nake faɗa. Ba ina nufin da an kai mutane kamar yadda su jami'an 'yan sandan jihar Kaduna suka kai kame, suka kama, suka kai waɗanda suke zargi sama da mutane 100, a ce duka an kama su an kashe, ba haka nake nufi ba. Dole za a yi bincike, saboda daga cikinsu akwai wanda watakila ɗan kallo ne, akwai wanda kaza, saboda su jami'an tsaro wani lokaci muna da ɗan wani hali, idan abu ya faru haka, in har ya riga ya faru, to wani lokacin mukan tattara kowa da kowa kawai, ba don koma saboda dai manyan mu su ce ai mun yi aiki ko makamancin haka, ko kuma al'umma ta ce na gefe wanda ba a wajen suke ba a ce ai mun yi aiki har mun kama mutane kaza ko makamancin haka. To kin ga dole ne sai an bibiya, an yi bincike, an tantance, sannan kuma a ware waɗanda aka tabbatar sun shiga cikin, sun involve a cikin wannan aikata wannan babban laifi na kisan kai.
Suna da hannu dumu-dumu.
Suna da hannu dumu-dumu a ciki. Dole kuma su 'yan sanda suna da wannan ilimin, suna da basira, ko da bidiyon bai nuna ba, ni na tabbatar jami'an tsaronmu suna da kwarewa yadda za su tabbatar su gane in dai har an tuyi mutum, in har yana cikin wannan abin, Allah da za su iya gane shi, in ma baya cikin ma za su gane shi, kuma daga nan na tabbatar za a sallame shi, a sake shi. Amma abin da nake magana shine waɗanda aka kama aka tabbatar da cewa suna cikin wannan abin dumu-dumu, to lalle a yi musu a yi gaggawa a yi musu hukunci na abin da ya dace da su daidai laifinsu. To wannan shine zai kawo mana zaman lafiya a tarayyar Najeriya kan irin wannan lamura da suke ta faruwa ba ƙaƙƙautawa.
To Allah ya yarda. Mansur, idan na dawo gare ka, ana zargin jami'in ku DPO na unguwar da wannan al'amari ya faru da hannu a kisan wannan matar, kuma ƙungiyoyin duniya da yawa ciki har da Amnesty International sun nuna shakkun cewa ba za a yi adalci ba. Shin me za ka iya cewa?
To ni da ban so in ƙara magana ba akan shi lamarin DPO because na yi magana kusan wurare-wurare da yawa. Amma kullum abin da nake cewa shi ita ƙofar bincike ba ka taɓa rufe ta. Domin duk abin da wani ya zo ya ce yana zargi, to ka bincika. In ka bincika nan ne za ka tabbatar da abin nan ya faru ko bai faru ba. Amma kafin nan mu fito mu ce wa duniya cewa jami'an musamman a ce mutumin da ya kai DPO a ce ya ɗauki mutum ya ce ku ansa ku kashe shi. Ai wani abu ne wanda yake mai tunani ba zai taɓa kawo wannan abun ba ma yiwuwar shi a rayuwar shi. Amma in kuma ya tabbata ya yiwu, to kaga wani abu ne wanda kin ga wani abu ne wanda yake na daban kuma. A kullum abin da muke cewa, musamman tun daga lokacin da aka ɗauko wannan mata, tun daga lokacin da aka shiga wannan gida aka hiddo ta, tun daga yadda aka gwagwarmaya da mutanen nan tun gidan mai anguwa har izuwa police station, har izuwa yadda suka rinka yunƙurin shiga police station, har izuwa lokacin da suka fiddo ta, har izuwa lokacin da suka yi aka ƙona ta, babu bidiyon da babu a cikin social media. Amma bidiyo ɗaya ne ya ɓace, wanda shine wanda lokacin da DPO ya ɗauki wannan mata ya ce musu ga ta ku kashe ta. Masu kyamaran ko sun ɗauki kyamarar su ne lokacin da suke ɗauka.
Na ji ai na
Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Kuna ji na?
Ina ji.
Yawwa, na ce babu bidiyon da babu a ƙasa, amma ba ka rufe ƙofar bincike. To shi sanya muke cewa wancan ba zai karkatar da mu ba. Shi sanya a wani gidan rediyo na kawo wata kalmar cewa mutanen garin kunya suka ji. Na farko sai bayan sun kashe ta suka tabbatar da cewa ɗiyarsu ce, ‘yar garinsu ce.
Nan take kuma wannan 'ya'yansu take koyarwa. Sannan wajen taron addini za ta je. So babu abun jin kunya, babu abun takaici irin wannan abun. Amma kamar yadda na faɗi, a ita ƙofar mu buɗe take ta bincike, don tuni ma mun fara binciken mu.
Kun
Wanda ba abu bane wanda zan fito in
fara binciken shi DPO ɗin akan wannan zargi?
Ai dole, ai misali dole ne duk wanda aka ce yau ana zargi, ai an yi kaza, an yi kaza, kullum ƙofar mu buɗe take. Dole ba za mu ce mun rufe mu ce a'a bai tabbata ba, ba za mu bincika ba, a'a ba za mu yi kaza ba, ba zai yiwu ba. Amma yau in fito a social media ina cewa a hiddo bidiyon ko kuma a samu wasu shaidu mutum uku wanda suka kai uku, musamman ita wannan mata da ta fara fito da wannan magana na cewa ita gabanta aka yi.
Amma
Ba ita kaɗai bace ba a cikin police
Amma PRO, a baya ka bayyana cewar, yawa, ina ji.
Bari in gama. Akwai malaman makarantar nan suna a ciki, akwai shugabannin matasa suna a ciki, akwai shi mai anguwa shi ma yana a ciki. So dukkansu, akwai malaminta yana a ciki, akwai 'yan kyamara wanda ke ɗaukar kyamara su kuma kamar yadda wanda su ba a saka su ba, ba shiga suke faɗan ba, ba komai ba, suna ɗauka wannan bidiyo. Don Allah, amma ba zan ban so in ce ban so in yi wasu maganganu waɗanda suke ba su bane ba, saboda mene? Duk lokacin da ka rufe ƙofa ka ta bincike, kamar daga lokacin ka rufe wani babi ne na adalci. Duk in za ka adalci, ko waye shi aka zarge shi ko aka ce wane ne, to ka bincika. Idan ka samu wannan abu, to ka yi ɗauki doka abin da ya kamata. Kuma idan ba haka ba, in baka samu ba, to kaga wani abu ne wanda yake na daban. Shi sanya ko jiya shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, shi CP Rabi'u Muhammad PSC mni, ya yi magana da gidan wani rediyo, babban gidan rediyo haka da TV, inda yake cewa a duk waɗannan mutane da suke yunkuri su ba da shaida su zo duka, ƙofar shi buɗe take a kowane lokaci, kuma za a yi independent bincike ne, ba wai a ce wai mu ne za mu bincika mu zo mu faɗo wa mutane mu ce kaza ba. A'a, da kowa da kowa, wanda kuma na tabbata ba ma mu kanmu ba, a rundunar 'yan sanda ta ƙasa ma gaba ɗaya na tabbata za ta yi independent bincike wanda za ta sa kwamiti wanda za su bincika. Kuma doban bai dai akwai abubuwa da da yawa bai kamata in magana su ba a nan, amma dai ni abin da nake cewa shine wani abu ne wanda ya faru wanda ba mu fatar kwatankwacin shi, ba ma a Kaduna ba, ba kuma ma a arewacin Najeriya ba, a faɗin duniya baki ɗaya ma. Dole ne abu ne wanda ya kamata a fito a yi Allah wadai da shi. A ɗauki mutum wanda yake gaban 'ya'yan shi, gaban kake manta 'ya'yanta na wurin nan, 'ya'yanta na wurin nan, kuma waɗanda suka aikata wannan abun mafi yawan su mata ne.
Yawa, dama shine nake son na tambaya PRO. Matan nan su suka kai matan nan wurin 'yan sanda kuma su ne suka karɓo ta?
A'a, ba su bane ba. Ba su bane ba. Tsaya in baki bayani. Abin da ya faru bayan an je gidan mai anguwa. Bayan an je gidan mai anguwa, inda a ce ma da zan iya da dama da na rinka kulle muku bidiyon kuna gani. An ji su suna zaune da Allah ina ne inda ake muzahara ne, muzahara ne suka je, muzahara suka je ta je suka ce sai kawo magana. A'a, to dole akwai wani bincike ma da muka yi ƙarƙashin ƙasa wanda ba za mu faɗe shi ba, wanda kusan musabbabin ma da ya fara kawo irin wannan abin. So sai ya kasance suka fara alleging ɗinta cewa ai ire-iren ku ne dama kuke satar yaran mutane, sai ku fake da ɓangaren addini kaza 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 ko dai something like that haka. So wannan ya jaza maganganu har sai suka fare mata ihu. Ba mace ɗaya ta fare mata ihu ba, ba mace biyu ba ce ba wadda take wurin, sun kai akalla su huɗu. Sai ihu, sai duka, mutane suka taso. Alal hakikanin gaskiya dole mu yaba ma wasu, musamman Matasa wanda suke na sa kai, wanda suka taimaka lokacin na aka yi moving ɗinta zuwa gidan mai anguwa. A gidan mai anguwa, ina tabbatar miki, macen da take wurin nan da mazaje ko ba su yi 300 ba, wallahi sun kusa. Sun gewaye gidan, sun mafi baki hangen ƙarshen su. Ana yunƙurin ƙona wannan gidan mai anguwa. Lokacin ya kira 'yan sanda, ya ce to ga abin da yake faruwa. 'Yan sandan mu suka zo. Bayan sun zo su biyu, sai suka ga cewa abin na ya fi ƙarfin su, dole sai da suka ƙara nemo wasu suka zo. Da suka zo ma, ba a iya ɗaukar ta ma a iya fitar da ita a wannan lokacin, sai da aka yi amfani da barkonon tsohuwa a gidan mai anguwa. Sai da aka harba barkonon tsohuwa sosai a gidan mai anguwa, sannan aka fitar da ita aka kai ta police station. Muna da bidiyon yadda jami'an tsaron mu suka yi amfani da barkonon tsohuwa, wanda har sai da ta kai ga ya ƙare, har sai da ta kai ga ana amfani da live ammunition ana harbawa sama, wanda inda a ce 'yan sandanmu sun yi amfani da zafi, ƙarfi wanda ya kamata sosai, wallahi billahi da wannan ba wannan magana ake yi ba. Da mutanen da za su mutu, wallahi da yanzu kuna Allah wadai da mu ne. Wannan abubuwan ya sha faruwa, wanda jami'an tsaro za a tare su ko a yi wani abun ga haka, amma gudun su yi abin da yake na amfani da ƙarfin tuwo, na ƙarfin wannan su yi wannan, sai dai su gwammace wani zubin su rasa rayukansu ko kuma su yi wani abu wanda yake ba shi ba ne ba.
Yawa, ina son na fahimci cewa da suka je da aka kai ta wurin, aka kai ta ofishin 'yan sanda, su mutanen garin ne suka ƙara zuwa nan wurin suka shiga da ƙarfi suka fiddo matar?
Mutanen gari ne suka ƙara cincirindo. A wancan gidan mai anguwa tabbas mata ne suka fi yawa. Kusan su ne ma ke da kashi 80 na gidan mai anguwa. Amma daga lokacin da aka kawo ta police station, maza da mata, abun ban kunya, hada tsofaffi, hada tsofaffi. Ko yanzu a cikin wanda muka kai kotu, ina jin akwai ɗan shekara 60 a ciki. To ina rayuwarmu za ta je? Je ki ga bidiyon da ake yi na mutane wanda Allah ya sanya yanzu muke ta binciken su, wanda suke maganganu yadda suka kashe ta. 'Yan garin ne.
PRO, a ganin ku menene yasa har yanzu ake samun mutane na ɗaukar doka a hannunsu duk da cewa doka ta haramta wannan mummunan aikin?
To, babu society ɗin da take zama free ba tare da wani masu aikata laifuffuka ba. To, amma duk inda aka ce an rasa samun abu guda biyu, duk inda aka rasa samun hukunci, ya kasance mutane suna gani yanayin yadda ake hukunta mutum, ɗaya kenan, sannan a samu adalci. Duk ba a samu wannan abubuwan ba, ba ƙaramin abu ba ne ba. Sannan babban masifar da take gabanmu ma, wanda za nan gaba Allah da ya tsare, shine irin al'ummar da take tasowa a yanzu. Muna da kisa-kisai nan wanda suka fi ba ma uncountable, wanda dukkan su capital offenses ne, manya-manyan laifuka ne. Mafi akasarin masu, ko a ranar muna da cases na kisan kai ya kai kusan guda nawa. Wallahi duk waɗanda suka aikata wannan kisan kan matasa ne wanda suke 'yan shekara 17, 18, 17, 18, 17. In kin ga yaro ya shekaru da yawa, shine 24, 25. Yanzu yau in fashi da makami muka kama, in mun kama mutane da suka kai 15, 14 daga cikinsu ba wanda ya kai shekara 30. In kin samu wanda ya kai shekara 30, bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. To rashin ilimi wato yana nema ya jefa yankin, ba wai Kaduna ba, wallahi yankin kusan wani yanayi na masifa, saboda lokacin da ana kisan kan na ana kwacen waya a Kawo, gadar Kawo, wanda har wani babban jami'in soja aka kashe a wurin. Duk duniya ta san wannan abu kuma ta yi Allah wadai. Mun yi amfani da wani hanyoyi namu wanda muka yi yunƙuri, mun kama mutane da yawa, mun kama, mun deploy mutanen mutum daga intelligence da kuma wayanda suke aka yi station ɗinsu a wurin. Baƙi ke zuwa daga wasu wuraren garuruwa su haɗu da 'yan nan garin, su zo suna aiwatar da wa'innan abubuwa. In dare ya yi, In ka je ƙarƙashin gada ko ka je wasu wurare ka ga yadda yara ke bacci, babu tunanin ilimi, babu tunanin iyaye, ko sace yaran da ake yi sai ka ji sha'awar ma ka sace su in ka gansu. To wani irin al'umma ne muke, wani taki ne yanzu muke zuba a gonanmu, tunda arewa gonanmu ce? Wani irin taki ne muke zubawa a yanzu? Sannan in amfanin nan yana girma yana girma, wani irin amfani zai zo ya haifar mana? Sannan me muke hangen cewa za mu iya cirewa yayin da amfanin nan ya girma? Wallahi shine babban tashin hankalinmu yanzu. Yanzu a wannan faɗan da a wannan abin da aka yi, mata ne, matan da suka fito babu tsofaffin mata sosai a cikinsu, kusan yaran mata ne. Ki je ki duba da 'ya'yansu suka fito, ƙananan yara. Mazajen da suka fito mazaje ne waɗanda suke matasa sosai, sai kuma tsofaffi waɗanda suke ba za a rasa su ba a ciki. To idan irin wannan abin yana faruwa, idan duk sauran crime ɗin da muke samu yana faruwa, idan kashe-kashe da muke samu yana faruwa, kuma dukkansu in ka zo ka tambayi mutum kana da ilimi, zai ce maka ya fara makaranta ya bari. Wace makaranta kai? Wai yaro yana iya bugun ƙirji ya ce maka ya yi karatu wai in yi firamare, ko ya fara firamare, ko ya ce maka ya yi sakandare, ko ya fara sakandare. Duk da ina yaro, ina da tabbacin cewa lokacin da nake daidai irin shekara 20, 22, 23, matasan mu wallahi da yawa in ka tambaye su sun yi karatu. In secondary school muka yi, wallahi ba mu cewa mun yi karatu. To amma yau babu ma makarantun. Ban so in yi wasu maganganu, amma dai babu ma makarantun.
Allah ya kawo mana Allah ya kawo mana Allah ya kawo mana mafita.
Sai mun tashi, sai mun tashi, Sai mun tashi through irin wannan kafafen yaɗa labarai, through jawo hankalin shi iyayenmu, shugabannin ƙasa da shugabannin yankin gaba ɗaya.
Haka.
Matuƙar ba mu tashi muka ba iyaye ‘ya'yanmu ilimi ba, matuƙar ba mu ba su ilimi ba, dole sai mun ba su aikin yi ba, amma matuƙar ba mu ba su ilimi ba, to wallahi tallahi za mu zo mu girba abin da ba mu taɓa tunani ba, sai mun yi Allah waje da kutankwacin rayuwarmu ma. Allah ya tsare.
Captain, idan na dawo gare ka a gurguje, ana min isharar cewa lokacinmu ya kusan kawowa. Ya kake ganin shugabannin al'umma da malamai da ma sarakuna za su taimaka wajen daƙile irin waɗannan al'amuran? Kaji irin bayanai marasa daɗi da PRO yake faɗa, irin ƙananan yara da ake samun su da manya-manyan laifuka. Wace rawa kake gani shugabannin al'umma za su taka na ganin an kawo ƙarshen wannan al'amari?
To, mu shawarwarin da muke bayarwa kullum shine sai an daƙile matsalolin tun daga tushe. Hatta wannan ta'addanci da ya yi yawa a yankin arewa na manya-manyan ma 'yan ta'adda, ba irin waɗannan ƙananan 'yan iska ba misali zan ce, sai an magance asalin abin daga tushe. Idan aka magance shi daga tushe, to muna da tabbacin za a samu sauƙi. Menene tushen? Tushen shine talauci, rashin ilimi, rashin aikin yi. Idan har akwai ilimi, kamar yadda alhamdulillah PRO ya yi bayani batun illolin rashin ilimi, to idan aka daƙile waɗannan abubuwa guda uku a tarayyar Najeriya, sannan aka haɗa shi da shugabanni adalai, to in Allah da ba za a sake samun wani abu da zai kawo rudani a tarayyar Najeriya ba. Farko dai ilimi yana hana abubuwa da yawa. Farko, yau da a ce yaran nan da suka aikata wannan abun, tun da a ce yara ne wanda ba su wuce shekara 30 ba ko ƙasa da haka, to da fa suna makaranta suna neman ilimi a wannan lokacin da ake wannan abun, suna ƙarƙashin kulawan malaman su, kin ga da ba su je wajen wannan taro har sun yi wannan aika-aika ba, misali kenan. A na biyu, inda a ce misali akwai aikin yi, matasan nan suna da aikin yi, suna gurin ayyukansu, to da lalle mai gidansu ba zai bar su su tafi irin wannan abubuwa na ta'addanci ba, a tunda ba a yi bincike an tabbatar da wannan abu ba. Duk da wato matsala ce wanda kamar tana damun al'umma. Su wanda suka haddasa wannan fitina suna da cikakken laifi mai girman gaske, amma wasu kuma an jawo musu ne. Dalili shine yau ka ji labari an sace ɗan ɗan uwanka, jiya an sace kaza, tunda ana wannan yayin yanzu a tarayyar Najeriya, musamman arewacin mu, mun sha samun kisa-kisai da yawa wanda an sace mutum, an sace yara, an yi kaza da su, an sace yara. To idan mutum ya ji irin wannan kalmar, Shi yasa tun farko lalle ya kamata a binciki mutanen nan, duk da a yanzu ba a wannan matakin, a wannan gabar aiki ba, tun da sun riga sun yi kisa, to shikenan babu wani abin nan. Amma in aka bincika, watakila za a gano ko akwai wani adawa tsakanin su, ko ta wata aƙida misali, ko kuma ta dama suna jin haushinta a cikinsu kenan, ɗaiɗaikun cikinsu. Dole sai an samu wannan, saboda sun san cewar wannan kalma kalma ce mai zafi, wanda watakila ko ni ne misali aka ce ai ga ɓarawon yara misali, watakila reaction ɗin da zan yi ba kamar a ce ga ɓarawon waya bane misali, saboda abu ne mai illan gaske wanda mun san illan da yake wa al'ummar mu. To sai suka yi amfani da wannan kalmar ba don kuma don su su cutar da ita, da su wanda suka assasa abun kenan tun na farko. To a takaicen takaicewa dai, waɗannan abubuwa guda uku zuwa huɗu su ne idan aka magance su a Najeriya, in Allah da za a daina samun irin waɗannan abubuwan. In aka magance abin daga tushe, hatta ta'addanci da nake magana na Boko Haram da na 'yan bindiga wanda suke sace mutane domin fansa, ina tabbatar mana cewar za mu samu sauƙin su. Farko shine a samu shugabanni adalai, sannan na biyu ya zamana an ba wa al'umma ilimi, sannan na uku ya zamana an samu aikin yi, an samu abun yi, sannan na huɗu ya zamana, na manta ɗayan da na faɗi a farko, to dai ilimi, ya zamana ana ba wa al'umma ilimi. To idan aka samu wannan, insha Allah za a samu nasara, kuma za a samu sauƙin faruwar irin waɗannan abubuwan, ko da bai ƙare gaba ɗaya ba, kamar yadda shi fiyaro ya yi magana cewa laifi baya ƙarewa gaba ɗaya, ko a ina ne sai an same shi, ko ya yake haka yake. To amma dai ana samun sauƙi, tunda akwai ƙasashe da yawa wanda zaka samu sai a shekara 10 baka ji an yi irin waɗannan abubuwa ba. Allah ya kamar mu ƙasar mu yanzu zaka ji kusan a duk wata ko makamancin haka sai ka samu irin wannan a gurare daban-daban.
To madalla, mun gode. Mansur Hassan, kakakin 'yan sanda a jihar Kaduna. Mai rundunar ku za ta faɗa wa masu aikata irin wannan aikin na ɗaukar doka a hannunsu?
To, a rundunarmu ta 'yan sanda, musamman nan jihar Kaduna, a dole mu kira ga al'umma da cewa su daina ɗaukar doka a hannunsu. Kuma wannan ya sanya, kamar yadda muka faɗi, an sha yin irin waɗannan abubuwa, sai ki ga cewa ba a kama kowa ba, ko kuma kafin 'yan sanda su zo kowa ya ruga. Yes, za ku ruga, amma za a zo a yi kame, sai ya kasance a kai kotu na inda irin ma'ana irin na inna rigidi. To amma musamman wannan, ina tabbatar miki muna nan muna ƙoƙari mu za akwai waɗanda ma yanzu haka sun gudu sun bar garin, kuma mun tura jami'an mu su tafi har inda suka gudu domin mu tabbatar da cewa mun same su, wanda mun samu bidiyoyinsu da sauransu da wane ne. To in ba mu, dole ne mu tashi mu ɗauki mataki sosai sosan gaske. Shi sanya za ki ga ko da aka kai su kotu ma ina wurin. Bayan na je wurin, sai da muka sa babban shi lauya namu na 'yan sanda na nan Kaduna, shi ya gurfanar da su a wannan kotu. Sannan kuma muka yi kira ga al'umma da duk wanda za su yi supporting, da za su sa ido domin su tabbatar da cewa tun daga binciken da muke yi da kai kotun da kuma zuwa ba da shaida, ba su gajiya ba, kuma sun tallafa mana ta wannan hanya, wanda insha Allahu duk lokacin da muka kammala bincike, ko kuma ko nan da yaushe ne, ko da an shekara ne muka samu wani wanda ya yi participating a wannan abun, sai mun kama shi, kuma in Allah da sai mun kai shi kotu. Amma mu in Allah ya yarda muna ba al'umma assurance na cewa za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu, amma al'umma sai sun ba mu haɗin kai, iyaye sai sun taka rawa musamman muhimmiya, sai sun taka rawa wajen jan hankalin 'ya'yansu domin su guji shiga irin wannan abubuwa. Ko kuma wata rana za ka rasa ɗanka, ko baka rasa shi ta hanyar mutuwa ba, za ka iya rasa shi ta hanyar zuwa gidan yari, ko baka rasa shi ta hanyar zuwa gidan yari ba, yana iya zuwa garin wannan abu ya ji raunin da ba shi bane ba. So dole sai iyaye sun ja ma iyayensu haɗa kunne. Sannan mu kuma in Allah ya yarda ba za mu gajiya ba, za mu tabbatar da cewa muna bakin iya ƙoƙarinmu.
To madalla, mun gode ƙwarai PPRO Mansur Hassan na kakakin 'yan sanda a jihar Kaduna, da kuma Captain Abdullahi Bakoji, masanin tsaro a Najeriya, da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Ni da kasance da ku, Binta Ali Zumi, ke muku fatan alkhairi, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku iya kasancewa da mu domin kallon wata sabuwar tattaunawar. Bisalam.